Tatsuniyar Hajiya Larai, gatanan gatanan ku, ta zo mu ji ta daga ni Aminu Namu. A yau ma gashi ɗauke nake da tatsuniyar Hajiya Larai. A cikin wani gari da ke gefen arewa, akwai wata hajiya mai suna Hajiya Larai. Hajiya Larai an santa hamshakiyar attajira ce, tana da kuɗi sosai, don haka an santa da ƙarfin izza a cikin wannan ƙauye. Dukkanin mutanen cikin wannan ƙauye suna shakkar Hajiya Larai, domin Hajiya Larai ba ta da mutunci, ba ta da kirki sosai, balantana ma ka shigo cikin huruminta. Idan har ka yadda ka shiga cikin huruminta, takan iya aikata maka komai ba tare da ta ji wani ɗar ko wani faɗuwar gaba ko kuma tausayi ko imani akan abin da take shirin aikatawa ba. Hajiya Larai tana da wata yarinya mai suna Zainab. Zainab ta kasance ta sha bamban da halin mahaifiyarta Hajiya Larai, domin ɗabi'arta da ta Hajiya Larai ta sha bamban. Hakan ne ya sa jama'ar gari da yawa suke matuƙar son wannan yarinya, amma saboda masifar mahaifiyarta, mutane da dama suke ɗarɗin su yi ma'amala da ita. Bayan wani lokaci, shekaru sun shuɗe, Hajiya Larai tana tsaka da kasuwancinta. Dama Hajiya Larai hamshakiyar 'yar kasuwa ce, akwai sai da siyarwa da harƙalla da kwastomomi daban-daban, domin ta yadda da kasuwanci. Hakan ne ya ja kasuwancinta kowane lokaci yake haɓaka, kuɗinta yake ninkuwa yake ruɓanya, domin yawan kasuwancin da take yi. Ta yadda koma menene ta aikata idan har za ta samu kuɗi. Hajiya Larai tana mu'amala da 'yan kasuwa daban-daban. Kafin wani lokaci, Hajiya Larai bata ankara ba, sai kasuwancinta ya dinga ja da baya, ya dinga ja da baya, kwastomominta suka dinga raguwa. Hajiya Larai bata san menene dalilin abin da ya sa wannan al'amari nata yake ja baya ba. Kasuwancinta da kwastomominta suke janye mata. Komai na Hajiya Larai ya dinga lalacewa. Dukkanin abubuwan da ta mallaka ɗaya bayan ɗaya ya dinga ƙarewa. Hajiya Larai sai da dukkanin abin da ta mallaka ya ƙare gaba ɗaya. Hajiya Larai babu komai a tattare da ita. Ta zauna ta dawo abin tausayi. Jama'a suka ƙi taimaka mata, domin a lokacin da Hajiya Larai take kan sharafinta, ba ta taimakawa kowa, sannan ba ta ganin kowa da mutunci. Hajiya Larai gaba ɗaya duniya ta yi mata zafi, ba ta san menene abin da yake mata daɗi ba, sannan ba ta san wace irin la'ana ce ta same ta ba. Hajiya Larai a lokacin da take tsaka da kasuwancinta, akwai wani lokaci da wani dattijo ya zo wajenta da zummar neman taimako. Hajiya Larai ba ta duba wannan dattijo ba, haka ta ci zarafinsa, ta wulaƙanta shi, ta kore shi daga cikin shagonta, ta ci gaba da kasuwancinta tare da kwastomominta. Haka wannan dattijo ya tashi ya tafi cikin ɓacin rai, yana tunanin wulaƙancin da Hajiya Larai ta yi masa. To masu kallo na da saurare, ina ƙara tuna muku da cewar ku ci gaba da min sharing, ku danna min subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin samun tatsuniyoyi na daban-daban da zarar na ɗora a daidai kowane lokaci. Dattijo mai suna Malam Bala yana da matuƙar sihiri a tattare da shi sosai. Yakan iya lalata komai, yakan iya saita komai. Dattijon ya ƙudiri niyyar cewar Hajiya Larai kafin wani lokaci sai komai nata ya lalace, sai komai nata ya ƙare. Duk abin da Hajiya Larai ta mallaka ɗaya bayan ɗaya sai ta salwantar da shi. Hajiya Larai ta kasance macen da tafi kowa tsiya da talauci a cikin wannan gari. Abin yana damun ‘yarta wato Zainab. Zainab ta yi iya bakin ƙoƙarinta don ganin ta kwantarwa da mahaifiyarta hankali, amma haka Hajiya Larai babu nutsuwa gaba ɗaya a tattare da ita. Zainab ta ɗau aniyar cewar Duk yanda za ta yi kuma duk halin da za ta shiga, sai ta ga ta dawo da farin cikin mahaifiyarta, wato Hajiya Larai. Zainab ta nufi wajen wani tsohon kogo, kogon da ya daɗe a cikin bayan gari. Kogo ne mai matuƙar hatsari, don haka aka yi nesa da wannan kogo. Babu wani ɗan adam da yake bin wannan hanya inda wannan kogo yake, saboda hatsarin da yake da shi. Ba kogon kowa ba ne ba, sai kogon wannan dattijo wanda Hajiya Larai ta wulaƙanta, ta ciwa zarafi a cikin kasuwa. Dattijo ya fito ya tsaya a gaban Zainab, ya kalli Zainab, ya mata magana cikin tattausan murya, ya ce, "Yarinya, na san wannan lokacin zai zo. Mahaifiyarki ta wulaƙanta mutane, ta ci zarafin al'umma da yawa, domin tana ganin tana da arziki, tana da dukiya, don haka takan taka kowa a lokacin da take so, kuma takan ci zarafin kowa a lokacin da take buƙata." Zainab ba ta yi ƙasa a gwiwa ba, ta nemi alfarmar wannan dattijo da ya taimaka ya yafe wa mahaifiyarta la'anar da mahaifiyarta take da ita, domin mahaifiyarta ta shiga cikin mummunan yanayi. Komai na mahaifiyarta ya ƙare, babu komai a tattare da ita, arzikin da take taƙama da shi ya lalace ya ƙare. Dattijo ya kalli wannan yarinya, ya amince da yafiyar da zai yi wa mahaifiyarta, domin yarinyar tana da kirki sosai, ba irin mahaifiyarta ba ce, tana da kyakkyawan mu'amala. Hakan ne ya jawo yarinyar kowa yake santa a cikin garinsu, yara da manya. Kowa yakan so ya yi mu'amala da ita domin kyakkyawar mu'amalar da take da shi. Mahaifiyarta kuma ana tsoron a yi mu'amala da ita saboda rashin kirkin da take da shi. Haka dattijo ya janye la'anar da ya yi wa mahaifiyarta. Bayan wani lokaci, shekaru sun shuɗe, mahaifiyar Zainab wato Hajiya Larai, al'amura suka dawo mata. Komai ya sauya, ta dawo mutuniyar kirki, mutuniyar arziki. Don haka a cikin wannan ƙauye babu wanda yake taimako kamar ta, kuma babu wanda yake da tausayi kamar ta. Don haka rayuwarta ta canza sanadiyyar ‘yarta Zainab da kuma sharɗan da dattijo mai sihiri ya kafa mata. Jama'ar gari gaba ɗaya sun yafewa laifin da Hajiya Larai ta aikata musu na cin zarafi da rashin kyautatawa. Kaga kenan wannan tatsuniya tana nuna mana cewar kada ka wulaƙanta ɗan adam, kada ka ci zarafin ɗan adam domin wata alfarma da kake da ita ko kuma wata dukiya da kake da ita, ka wulaƙanta ɗan adam. Wulaƙanta ɗan adam yana nuna cewar ba abu ne mai kyau ba. To masu kallo na da saurare, idan wannan tatsuniya ta muku daɗi, ku ci gaba da min sharing da danna min subscribe gami da alamar ƙararrawar sanarwa domin samun tatsuniyoyi na daban-daban da zarar na ɗora a daidai kowane lokaci. Ku bi ragowar bidiyoyi na domin jin tatsuniyoyi na masu ɗan karan daɗi da kuma sa nishaɗi. Kuna tare da ni Aminu Namu. Na gode. Ku danna liking a ƙasan bidiyon namu. Ku biyo mu ta comment section domin jin ra'ayoyinku tare da mu.